Ana ta bada mukamai, kuma duk sanda zo ne magana irin a social media ne magana sai kamar irin bani da haƙuri kuna fiye ƙorafi. To ba ƙorafi bane ba, ta kai ta kawo 'yan adawa dariya suke mun yadda ake ganin halaka ta da kakana mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da baban nawa Injiniya Abba Kabiru su a gawayen, kuma daga cikin yaran nama wasu sun ɗan fara warwarewa. Amma gaskiyar magana, kwamishinonin cikin wannan gwamnatin tamu ba su yi wa 'yan Kwankwasiya adalci ba, ba su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso adalci ba, ba su mai girma gwamnan jihar Kano adalci ba. Ni a fahimta ta, duka kwamishinoninmu na gwamnatin gabaki ɗaya ne ban ga wani mai wani amfani 100 by 100 ba, so wani kwamishina guda ɗaya. To ai ina tunanin a cikin kwamishinonin gwamnatin wasu fa 'ya'yana ne irin na siyasa. Allah 'ya'yana ne, ba mutum bane ba. Na yi makaranta a lissafin kuɗi, na yi firamare, na yi sakandare Gwammajawan. Ɗan turancin nan na kare kai na iya shi, duk inda aka ban zan iya rikewa. Na rantsi da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, kaf gwamnatin Abba, duk kwamishinan nan wallahi na fi su amfani.
Martaba FM mun danno jihar Kano domin fara ayyukanmu gadan-gadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Ambasadan zaman lafiya na ɗariƙar Kwankwasiya, kuma ni mu fita Sani Shehu Dumurmur Najeriya, wanda ake wa laƙabi da 'yan kan katanga, wanda na haɗe kafafuwa na yanzu na koma cikin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagoranmu, imaminmu, Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da babana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir K Yusuf. Eto akwai raɗe gaɗi da ke ta yawo a cikin Najeriya da maƙotan ƙasashenmu irin su Ghana, Kamaru da ake Kwankwasiya, yake cewa yau na fita na bar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko na bar babana mai girma Injiniya Abba Kabir su zaɓen gwamnan jihar Kano da talaka suka zaɓa. To kuma wannan magana da ake yaɗawa, tabbas a baya na yi shakin, amma yana da kogi zaune ina nan daram a cikin Kwankwasiya. Ba wai fita na yi ba, ai akwai mu'amala da ake irin ta siyasa wanda hakikanin gaskiya ka san kowa akwai irin gudunmuwar da yake bawa siyasa, kuma ni kaina akwai irin gudunmuwar da duk kankantarta wacce na ba wannan ɗariƙa ta ta Kwankwasiya. Kuma idan aka zo aka ce an yaƙi aka ci ganima, kowa yana sa ya ɗan samu ɗan tagomashi da wannan rumushin ya ɗan lamusa ɗan bakin salati. To wannan tagomashin ne aka zo aka yi ta bubbuga ana zubawa, a ibi wannan a kai sunan wajen gwamna a yi masa kwamishina, a ibi wannan a kai wajen gwamna a yi mai MD, a cikin ana ta bada mukamai. Kuma duk sanda zo ne magana irin a social media ne magana sai kamar irin bani da haƙuri kuna fiye ƙorafi. To ba ƙorafi bane ba, ta kai ta kawo 'yan adawa dariya suke mun yadda ake ganin halaka ta da kakana mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da baban nawa Injiniya Abba Kabiru su a gawayen, kuma daga cikin yaran nama wasu sun ɗan fara warwarewa. To shine abin da sa na fito dan baza capacity ina social media, na tafi neman makoma da mafita a cikin tsarin siyasa take duniya gabaki ɗaya.
An samu makomar?
Eh, gaskiya makomar ba ta samu ba.
Kamar yaya?
Ai abin da yake faruwa a lokacin da ita kanta waƙar take ta zo a kaina, magana ce guda ɗaya, cewa ne al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taimake ni. Na ce ina buƙatar waya, amma waya ta gagare ni. Kuma daga baya wani mujahidi Abdullahi Dauda Kahutu Rarara, duk da ba fatan mu ɗaya da shi ba, da na ce dan Annabi Muhammadu ya siya wannan waya ya bani. To sakamakon wani alkhairin da ya mun, sai ake tunanin cewa kuma da halaka ta da aminan mu na harkar media su dan kuda kabo, tunanin ko na koma APC gabaki ɗaya. Tabbas jam'iyyar APC ta yi zawarci na, wanda haska alƙawarin cewa in na dawo akwai damammaki da su iya bani da ita da yawa. To duk kuma ganin layin da muka to na Kwankwasiya muke akan sa muke tafiya, kawai sai na ganin bai kamata a ce tun daga harkar da aka saba ana ta ɗariƙar Kwankwasiya tun zamanin iyaye da kakanni, bai kamata a ce an saki wannan tsarin ba haka wannan lokacin. Amma babban abin da ya mun ciwo ya ɓata rai, duk harkar da ake da bige-bigen nan, yasa akwai ta baiwa Allah, ina ji SA ce ko SR ta mai girma gwamnan jihar Kano, nake sara mata, ita kaɗai ce ta bigi ƙirji cewa dan dumurmur, menene abin da ya faru, ka yi haƙuri ka tsarin ka. Sai wani matashin mawaƙi wanda ya ibi kuɗi cash ₦400,000 ya ɗauka ya bani dan zauna a cikin wannan tsarin. Amma gaskiyar magana, kwamishinonin cikin wannan gwamnatin tamu ba su yi wa 'yan Kwankwasiya adalci ba, ba su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso adalci ba, ba su mai girma gwamnan jihar Kano adalci ba. Ni a fahimta ta, Duka kwamishinoninmu na gwamnatin gabaki ɗaya, ni ban ga wani mai wani amfani 100 by 100 ba, sai wani kwamishina guda ɗaya, Umar Haruna Doguwa, da yake ɗan taɓukawa.
Ko dai dan ana cewa ruwan ne da ke kashi ne ruwa, ƙila ruwansa ne da ke kake faɗar haka.
Eh, gaskiya na taɓa garuwa da shi, amma wai kawo kwamishina a gwamnatin irin ka san shi ma a gwamnatin mu kwamishina, sai kwamishina wai irin kaɗan aka bayar da shawara.
Anya ko ba za a ce ka ƙara dawowa ba ne kuma don ka zo ka dinga zagon ƙasa, gashi kana sukar kwamishinoni da sauran muƙarraban gwamnati?
To ai ina tunanin a cikin kwamishinonin gwamnatin wasu fa 'ya'yana ne irin na siyasa.
Kamar yaya?
Allah, 'ya'yana ne. Yanzu a cikin MDs ɗin da aka yi a cikin watan mai albarka, akwai wanda na fi su shan wahala da komai, MD guda biyu. Yanzu in ma ɗan ƙaramin misali zan maka, da ko mai girma Alhaji Ahmadu Haruna Zago, na fi shan wahala a siyasa, amma MD ne shi a cikin gwamnatin yanzu.
Amma me yasa baka ganin kamar kai ne kai gajen haƙuri har zuwa lokacin da rabonka zai tsago?
Maddiba kenan, kuna da surutu yan jarida. To a duk irin haƙurin da ya kamata a ce in yi a siyasa, na riga na yi haƙurin, amma har yau.
Maybe akwai wani lissafi da ake yi maka wanda ta nan ne kai kuma za ka samu naka amfanin.
Kamar ya lissafin da ake mun? Ni ba mutum ba ne ba? Na yi makaranta a lissafin kuɗi, na yi firamare, na yi sakandare Gwammajawan. Ɗan turancin nan na kare kai na iya shi, duk inda aka ba zan iya riƙewa. Yanzu abin da yake mun ciwo, yake mun takaici, da aka zo aka ce an shiga wannan harkar ta gudu, ka san wasu mutanen ba su yarda da kaddara ba. Yasa har a kuma Allah nake ba gwamnan jihar Kano ya yarda da kaddara, amma kuma shi wasu duk san karkata cikin sun tafi. Mu kadai muke iya fitowa muna kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano yanzu.
Anya ko duk da yadda ake ganin su a kafafen watsa labarai ko ake jin su?
Na rantsi da Allah da ya aiko Annabi Muhammad, kaf gwamnatin Abba, duk kwamishinan nan wallahi na fi su amfani. Nake fitowa in kare mutuncin gwamnatin Abba, in kare mutuncin Kwankwasiya. Idan sun isa kwamishinonin su zo su irin aikin da nake Kwankwasiya.
Amma kila shiru suka yi saboda idan magana tana gaban kotu ba a cika yin wasu maganganu a kai ba, an fi so a bar kotu ta yi aikinta.
A ta kotu uwar kowa ce. Ai garantin da na samu Abba shine gwamna, shine har ya bani dama in to Martaba in zo yau. Daban da in yi magana a rediyo na fota ɗaya ba ganna a Martaba ba, yau na zo. Na san kuna ba da dama kowa ya faɗi ra'ayinsa, dan kowace jam'iyya ba kwa tauye kowa haƙƙinsa. Shi na ga zo Martaba na faɗi abin da yake damuna da abin da yake cikin raina.
Yanzu me kake so shi gwamna ya yi?
A'a, ani yanzu ko albishir ma na zo in yi mai girma gwamnan jihar Kano. Wallahi al'azimu, mai girma gwamna, albishir zan maka. Kai ne halattaccen gwamna. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ban saƙo ga al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, mai girma Abba ko Gizau shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Kuma sannan ina kira ga mai girma gwamna, kai kurr da idan ka na basira, a gane masoya, a gane makiya. Mai girma gwamna, duk wanda suka yaƙe ka, ina da list ɗinsu a cikin gwamnatinmu.
Kar kuma a ce wata kullalliya kake shirya wa mukarraban gwamna.
Wallahi al'azim ba kullalliya bace ba. Ni yanzu a gwamnati wallahi ban da buƙata, wallahi ban da buƙata a gwamnati.
Rarara ya sallame ka kenan.
Ba wannan ba ne ba. Rara wannan mahuwar isa ne ya mun alkhairi, na ji daɗi. Idan baka manta ba, na koma ɗan Kantin Kwari ne kane kane. Ko yanzu ka je Kantin Kwari gidan aran ma, ka ce ina da Rumfa Usman Bala ko mule mule, ni yaron kantin ne. Muna harkokin, muna juya harkokin mu yanzu. A siyasa ban da buƙata, amma matsawon na zaka taɓa gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowaye kai, sai na keta ka.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe akan dai kabinan ɗin gwamnatin ne. Ni na tsira yanzu. Na kira wa kwamishinonin gwamnatin Abba, ku yi tsoron Allah. Kwamishinoni, ku ji tsoron Allah, ku dinga taimakon ƙananu 'yan jam'iyya. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, babana mai daɗi na Abba Kabir Yusuf, ina miƙa wannan saƙon a gurinka. Akwai sakatare mai ƙwaya al'adu na gargajiya da gidan tarihi, Ahmad Abba. Wannan mutumin ɗan halak ne. Da aka zo cikin tinja-tinja harkar kotu, iya ci gaba da taimakon 'yan jam'iyya. Ni kaina Yusuf Ahmad Abba ya ban shinkafa buhu 2, an je an dafa wake da shinkafa, an yi addu'a akan nasarar ka, mai girma gwamnan jihar Kano. Kaf kabinet ɗin gwamnati babu wanda a lokacin da muna neman taimako da buƙata ya zo taimake mu a cikin addu'a har aka samu aka yi wannan nasara a kotu. Mai girma gwamna, a riƙe Yusuf Ahmad.
Ahmad Abba, sakatare mai kula al'adun gargajiya da gidan tarihi, domin ɗan halak ne wannan mutumin. Ni so ne ma a ce in ga wannan mutumin a kwamishina. Wallahi al'azim bai san ni ba, ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa mu'amala da shi ba, amma yake taimakon mu albarkacin mai girma gwamnan jihar Kano.